Ina so na yi kira da jan hankali ga masu ruwa da tsaki na jam'iyyar APC na ƙasa baki ɗaya da kuma Kano akan lallai lokaci ya yi da shugaban jam'iyyar APC Abdullahi Abbas zai haƙura da shiga cikin harkokin siyasa da kuma riƙe kowane mukami na jam'iyya. Dalili shine mu Kano mu ne muke da siyasa da take a matsayin madubi wanda muke haska wa duniya ga baki ɗaya ake koyi da mu. Tun daga jamhuriya ta farko har zuwa yau, jagororin siyasar Kano suna zama jagororin siyasa ne na arewa baki ɗaya. Shugabannin siyasar Kano suna zama shugabannin siyasa ne na arewa baki ɗaya. Amma yau ana so a ɗauki wani salo da wani layi wanda ya saɓa wa addininmu, ya saɓa wa tarbiyyarmu, ya saɓa abin da muka gada kaka da kakanni. Mun yi 'yan siyasa da suka fi kowa furta albarkacin baki kuma suka more shi, tun daga kan marigayi gwamnan Kano Alhaji Abubakar Rimi da irin dambarwar da ta gudana tsakaninsa da marigayi shugaban ƙasa Shehu Aliyu Shagari. Irin maganganun da yayi suna nan, tarihi ya taskace su, zaka iya zuwa ka gani. Musayan yawun da aka yi tsakanin 'yan santsi da 'yan taɓo, musamman tsakanin tsohon gwamna Sabo Bakin Zuwo da tsohon gwamna Abubakar Rimi, wani abu ne wanda yana nan a rubuce. Hatta waƙoƙin da aka yi a lokutan da suka gabata, idan kana neman bincike za ka same su. Irin wayannan kalmomin da yanzu ake furtawa a siyasa da jifan juna, wanda gashi har yara sun ɗauka, ga matasa sun ɗauka, kawai sai mutum ya zauna ya dasa waya da kyamara yana faɗan kalmomi wanda ba ma wai kundin tsarin mulki suka saba ba, sun saba wa kundin tsarin Allah, sun saba wa kundin zamantakewa, sun saba wa dukkan wani abu da ya kamata, bai kamata mu zuba ido ba. Da haka duk wani mutum da yake da alaƙa da wannan ko yake zuga matasa akan su yi wannan, yana ganin cewa su zai iya tsaya musu, to ya kamata APC ta ɗauki izina ta dakatar domin gudun abin da zai je ya dawo. Misali, abin da nake nufi zai je ya dawo, Abdullahi Abbas ya fito fili ya ce zaɓe ba sa neman Allah ma ya kiyaye. Wannan kalmar da ya faɗa ta sa shi tsohon gwamna Ganduje ya faɗa akwatinsa, ya faɗa takarar ɗan majalisar tarayya, ya faɗa a gwamna, kai ɗansa da ya tsayar ma a kan takara ya rasa. Wannan kalmar kaga ba ta haifar musu ɗa mai ido ba. A yau ya zo yana kalma ta aibata halittar Allah. Allah a Ƙur'aninsa yana cewa laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Allah ya halicci ɗan adam a kyakkyawan zubi da tsari. Amma yau a ce a siyasa kana kallon halittar Allah kana aibata ta da sunan siyasa, da sunan adawa. Mu ɗaliban ilimi ne. Siyasar Kano ba za ta manta da su Malam Mudi Sipikin ba, ba za ta manta da su Malam Lawan Dambazau ba. Malamai ne wanda a cikin siyasa suke kuma da ilimin addini. Da uwa uba malami na Kano. Idan gwamna ya je Rimin Zakara ya taka ya shiga ɗaki ya jaje har ya sallah, alama ce ta karramawa, ta mutuntawa, ta sanin ya kamata. Muna da kyakkyawan koyi. Akwai hadisin Anas bin Malik wanda Mulaika, Allah ya daɗe ta, kaka ta Ishaq bin Abdullahi, da kuma shi Anas ɗin, tunda ɗan uwan Anas ne, ta gayyaci ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ta yi girki, aka ci abinci har annabi ya tashi ya yi masa sallah a ɗakin. Bassam da yana sharhin hadisin yake magana dattako na shugaba da jagoranci shine shugaba ya zamto zai iya amsa kira na talaka, na mai kuɗi, na tsoho, na yaro, don mutuntawa, don karamci. Da haka dan injiniya Abba Kabiru Yusuf ya kai jaji har yayi sallah a ɗaki, koyi da magabata, kuma alama ne na girma, na kima, na daraja. To idan wannan ka ɗauke shi a matsayin siyasa za ka yi suka a kan shi, wani abu da za ka aibata, ba magana ce ta amai da martani ba, magana ce ta a nuna maka illar rashin zama islamiyya da illar rashin karatu da har zai sa ka iya tantance abin da ya dace ko ya zo a nassi da abin da kuma kake ganin shi ne za ka ɗauke shi a mahangar siyasa. Mu da muka yi karatun siyasa mu gun Malam Aminu Kano da Malam Mudi Sipikin da Malam Lawan Dambazau, mun san siyasar Kano ba ka bambance ta da islamiyya kamar yadda ba ka bambance ta da boko. Lokaci ya yi na masu hankalin APC da suke so su yi takara irin su Muntari Ishaq Yakasai su fito su nuna da gaske ne suna so su yi wannan takarar. Mutanen da suke neman Kujera a APC su gane cewa sallah daga liman take ɓaci. Idan shugabansu zai ci gaba da irin ƙwallo wannan ruwan, to ina so in gaya maka, gari na Kano, garin addini, garin tarbiyya, nan gaba sai ya ƙullo abin da APC sai an zo ana ɗaga ta a Kano an rasa mutum ɗaya ma da zai zaɓe ta. Haka yanzu ba magana ce ta siyasa, magana ta gyara kayanka. Lallai a dakatar da Abdullahi Abbas daga shugabancin jam'iyya, a haramta masa sake neman wata dukkanin dama a shugabancin jam'iyya. Ko yaran nan da suka fara aibata juna da aibata iyaye za su gane cewa duk da saɓaninmu na siyasa, mun san darajar uwa, mun san darajar uba, mun san darajar malamanmu, kuma muna mutunta su, muna karrama su. Idan kai maganar uwa da uba, to wani layi ne wanda ba a tsallaka shi. Mun yadda da siyasa, mun yadda da adawar siyasa, amma da Allah maganar cin zarafin iyaye da aibata iyaye wani abu ne da zai ɓata dangi, ya ɓata zamantakewa, ya ɓata alaƙa. Ba ma maraba da shi a siyasar Kano. Mai abin faɗa baya faɗa, mai hujja baya zagi. Ku fito ku nuna inda aka gaza, mu fito mu nuna muku inda muka yi nasara.
To, me alfanunka da kake cewa ba jam'iyyar ku ɗaya ba, kana cewa kuma a dakatar da shi daga shugabancin waccan jam'iyyar ta adawa?
Ai abin da nake so ka gane shine, mu a irin tarbiyyar mu, idan gemun ɗan uwanka ya kama da wuta, haɗuwa kuke ku kashe. Domin idan wutar ta gama cinsa, za ta zo ta ci naka. Ba wai magana ce ta ka shafa wa naka ruwa ba. Sai yasa muke da ra'ayin cewa lallai lallai abin da ya kamata shine su yi gyara domin mu san su waye za mu iya adawa da su. Idan muka tafi haka, za mu zo mu yi wani system party ne a Kano, domin mutanen Kano ba za su ƙara zaɓen duk wani mutum da ya tsaya a APC ba ko ya takara a APC. Sai yasa muke son su tsayar da shugaban jam'iyyar da alal aƙalla zai iya ba su kujera biyu uku, domin mu samu abokan rigimar, abokan wanda za mu kara. Amma idan ya kasance ba mu da ma abokin da za mu kara sai mai ɓallo ruwa, to kaga kenan ai adawa ba za ta yi daɗi ba. Da haka su tsaye da mutanen da akwai irin su Tumfafi, akwai irin su mutane Shakka sai ai duk suna takarar. Kai Shehu Haza ma abokin mu yana takarar sakatare. Su zo su ba su dama mu san cewa eh, wayannan 'yan siyasa ne wanda suke da hujjar da za su iya kalubalantar mu, ba wanda suke da bakin zagi ko bakin cin fuska da cin zarafi.
Ba ka ganin jam'iyyar adawa tana buƙatar wannan abun da shi shugaban jam'iyyar yake yi?
To, idan suna buƙata sai ka tambaye su a wancan lokacin da ya ce kar Allah ya kiyaye, da wani irin sakamako suka samu na zaɓe. Ya isa abun kunya a ce gwamna ya faɗa akwatinsa, an takarar gwamna ya faɗa akwatinsa. Ya isa abun kunya shugaban jam'iyya na ƙasa a zo zaɓen ƙananan hukumomi a ce ko kansila ya kasa ci. Idan aka tafi a haka, ina so in gaya maka za mu musu dunƙwal wandaka. Assalamu alaikum.